أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan majalisi na farko za mu fara karatu a cikin abin da ya shafi fiqhul mu'amala. Shi fiqhul mu'amala wato shine fage da fannin fiqihu ke tattaunawa a kai, wanda ya shafi mu'amala na tsakanin wato almuta'aqidan, su ne masu kulla mu'amala tsakaninsu. To shi fiqhul mu'amala yana a kunsan fanni guda biyu. Akwai al-mu'amala a zaujiya, wato mu'amala da ta shafi auratayya, sannan da akwai kuma al-mu'amala al-maliya, wato mu'amala da ta shafi dukiya, wato abin da ya shafi hada-hadan kuɗi. Insha Allah a wannan zama namu na fiqhul mu'amala za mu ɗauki fannin guda biyu. To fannin mu'amala azzaujiya, wato mu'amala da ta shafi zamantakewa na aure, lura da bukatuwa na al'umma a halin da ake ciki a yau, wanda da yawa abu ne wanda fage na ilimi ko karatu na ɗaliban ilimi bai cika kaiwa zuwa gare shi ba, wanda kuma ina daga cikin abin da malamai ke ce mashi mata ummu bihil balwa, wato abin da bukatuwa da kuma laluran ɗan adam na yau da gobe sun shafi hakan, wanda babu makawa a ɗan adam yana bukatan auratayya tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam. Shi yasa wannan a cikin dukkan halittu na Allah subhanahu wataala, Allah yake cewa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Saboda haka shi auratayya wani fage ne wanda yake, game da muka bayani, ba ni za a yi ɗan adam ya fitar da kansa da kuma bukatuwansa na yau da gobe game da bukatuwan sanin wasu abu da suka shafi a ingancinsa ko rashin ingancinsa. To haka nan ɓarayi na biyu shi kuma abin da ya shafi mu'amala ta dukiya, wanda wannan dukiyan ko dai ka zamo cikin wanda za ka siya ne ko kuma wanda za ka siyar. Kuma shi al'amarin dukiya, ko ya zamo kana juya babban dukiya ko kuma ƙaramin dukiya, to duka dai na buƙatan koyarwa da kuma kallo na shari'a. To a gurguje, a wannan zama namu na sanin fiqhul mu'amala, za mu kasa zaman kaso biyu. Akwai zama na farko, shine wanda za mu kalli ɓarayi na farko, wanda yake shine mu'amala azzaujiya. Zama na biyu shi kuma za mu kalli al-mu'amala al-maliyya. So kafin mu shiga cikin fanni na farko a cikin wannan zama namu, shi abin da ya shafi fikihu, kamar da muka yi ma shi darasin da take fikihul mu'amala. Alfikihu, kamar da malamai suke bayani akai, shine almarifatu bil ahkami shar'iyya al'amaliyya min adillatiha at-tafsiliyya, wato shine sanin hukunce-hukuncen na shari'a, wanda hukunce-hukuncen na shari'a wanda za ka yi aiki da su, wanda aka samo su daga dalilai at-tafsiliya, ba dalilai ijmaliya ba. Dalilai at-tafsiliya su ne wanda suka zo a cikin nusus na shari'a. Mun ce nusus na shari'a ko dai zama nassi na Qur'ani ko kuma nassi na hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da yake wato dalili ne mustanadun ila abuna ila nas, dalili wanda aka jingina shi zuwa ga nassi, shine ijma'i.
Ko kuma dalili ne ya zama mustanbatun minan nas, dalili wanda aka yi istinbatin sa aka ciro shi daga nassi, wato shine babin kiyasi. To duka waɗannan dalilai da aka ciro a cikin waɗannan su ake ce masu adilla at-tafsiliya. To shi abin da ya shafi fikihu, da kwai manya-manyan babuka wanda su ne ummahat a cikin abin da ya shafi fikihu, shine da kwai fikihul ibadat da kwai fikihul mu'amalat. Fikihul ibadat su ne wato fikihu da kuma sanin ibadoji. Idan mun ce ibada, shine dukkan alakan da ke tsakanin Allah da mahaliccinsa, alaka ne tsakanin alkhaliq wal makhluq, Allah da wanda da abin da Allah ya halitta. To mu'amalan da ke tsakanin wannan shi ake ce ma mu'amala ta, wato ita ake ce ma fikihu ta ibadat, kamar sallah, azumi, zakka, hajji da makamantansu. To da kwai kaso na biyu kuma, shine wanda muke ce mashi fiqhul mu'amala, wato abin da ya shafi mu'amala. Kaga ba fiqhul ibadat ba, shine duk abin da ya shafi alaka tsakanin dan adam da kuma dan adam dan uwansa. Shine kaga babun cinikayya yake shigowa ciki, bashi, rance, a jingina, abin da ya shafi ijara da hubusi da kuma wakafi da makamantan waɗannan. To kamar yadda muka shimfiɗa da mu fahimci shi kan shi fiƙihun, to kasancewan ɗan adam baya fita daga takalifi na Allah subhanahu wata'ala. Takalifi shine a lizimta maka koko a neme ka kawo wani aiki ko kuma ka bar wani aiki. Kamar yadda malamai suke cewa, shi a taklif shine al-ilzam koko a talabu bima fihi mashakka, shine a nemi koko a lizimta maka wani aiki wanda yake da kwai mashakka a ciki, ko dai ka bari ko kuma ka kawo. Idan an ce ka bari, wannan shi ya ƙunshi bari na tilas ko kuma bari na wanda an so haka. Shine kaga za ka kawo haramun, sannan za ka kawo abin da yake kasa da haram, wato shine makaruhi, ko kuma neman ka kawo wani aiki. Shi kuma neman nan ko dai ya zama na tilas ko kuma ya zama abin da yake ba na tilas ba. To shine abin da ya shafi kamar wajibi, da kuma abin da yake kasa da wajibi shine mustahabbi, ko abin da yake ala wajhu takhyir, an baka zaɓin kawo shi ko rashin kawo shi, shine halas, ko ka ce mashi ibaha. To shi hukunci na shari'ar Allah subhanahu wata'ala wanda yake ɗaura ma mukallaf ya kasu kashi biyu: da kwai hukunci na taklif, da kwai hukunci na wadi'i, wanda duka a mu'amala ta dukiya ko kuma mu'amala ta auratayya ana buƙatan kallon waɗannan. Idan ce hukunci na taklif, shine alhukumu taklifi, shine suke cewa shine huwa maktada talaba fi'ilin min al-mukallafi aw kaffahu anhu aw kaffahu an fi'lin aw takhyirun bayna al-fi'li wal kaff. Shine duk abin da ke hukuntar da neman aiki daga wajen mukallaf, ko kuma ya kame daga barin aikin nan, ko kuma ba shi zaɓi wajen ya aikin ko ya bari. To shine wancan karkasuwa da muka kawo guda biyar: wajibi da haram da mustahabi da makaruhi, sannan kuma da halas. Wanda duka waɗannan idan muka duba, kasancewan babin auratayya, wanda shine abin da za mu fara tattauna a kai, yana da bukatan waɗannan. Imma dai zama auren nan da za a yi magana a kai, a kalle shi ta fuskan wajibi ko ta fuskan mustahabbi ko ta fuskan haramci ma kila ga wani, ko kuma ta fuskan mustahabbanci, ko kuma a ce ta fuskan halas ma. To bayan kallon hukunci taklifi, wanda shine a kallafa ma ɗan adam hukunci ta fuskacin shi mukallaf ne a wajen Allah, to su waɗannan suna da buƙatan kuma kallon ɓare na biyu, shine abin da ake ce mashi alhukumul wadi'i. To shi kuma alhukumul wadi'i shine ake ce ma wudi a sababan lisai'in aw sharɗan minhu aw mani'an minhu aw sihhatan aw fasadan. Shine duk abin da aka sanya shi ya zama sababi na faruwan wani abu, ko ya zama sharaɗi na shi abin, ko abin da ke hana samuwan abin, koko abin da ke nuna ingancin abin ko ɓacin abin. Misali, Idan mun ɗauki ta fuskan taklif, mun ce aure wajibi ne ga wani misali, to dole kuma bayan kasancewansu wajibi za mu kalli wasu sabubba da za su jawo auren, ko ko wasu sharɗa da ake buƙatan auren ya cika, ko ko wasu abubuwa da za su hana auratayyan, ko ko a kalli ta fuskan ma idan an yi auren ya inganta, ko ko a'a auren za a ce mashi lalataccen aure ne. To wani a gurguje kusan shimfiɗa ne wanda yana da buƙata a musansu a cikin shi wannan babi na fiqhul mu'amala, kasancewan babi ne da yake da alaƙa da fiqhu, to dole sanin waɗannan a matsayin wato shimfiɗa zai mana muhimmanci ƙwarai da gaske. To idan mun gane wannan kai tsaye, a ɓarayi na farko da muka ce shine magana kan al-mu'amala az-zawjiyya, wato mu'amala ta auratayya. Azzawaj, ko mu ɗauke shi mu ce annika, shi kan shi auren yana da buƙatar musamman ma'anarsa a mataki na farko, inda malamai suna cewa shi aure, ko mu ce nikah ɗin da yarensa na Larabci, a lugar Larabci shine sukan ce mashi addamu wa tadakhul, wato dam cakuɗuwa da kuma at-tadakhul, wato shiga juna. A shari'a suka ce shi aure shine aqadun baina zawjayn, wato kulli ne tsakanin ma'aurata biyu, yuhillu bihil wata'u, wanda da wannan aure ne saduwa yake halasta da shi. Kaga da aka ce akat, kaga nan mu'amala ta shigo a nan, kaga babi ne kuma na fiqihu game da muka yi magana, kaga ya shiga cikin fiqihu.